To Hausawa na cewa kasuwa akushin Allah, kici da mai uwa kici da maraya. A Najeriya kasuwar masu facin takalmi ce ta buɗe musamman ma a Kano sakamakon janye tallafin mai da ya haifar da yawaitar masu tafiya a ƙasa. Tsadar man fetur a sassan Najeriya ta tilasta mutane komawa bin sayyada, wanda kuma ke janyo datti da tsinkewar takalman. Masu facin takalmi sun ce yanzu haka har layi ake yi masu, kamar yadda wasunsu suka shaida abokin aikina a jihar Kano Mansur Abubakar cewa kasuwarsu a yanzu fa sai hamdala.
Mutanen da suke zuwa dai a yanzu yadda muke gyaran takalmi sun karu, to amma ba mu ƙara musu kuɗi ba saboda halin da muka tsinci kanmu a ciki. To muna fatan dai Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya sassauta mana akan wannan al'amari da muka tsinci kanmu.
To duk da haka, duk da cewa kuna samun riba a yanzu a wannan cikin 'yan kwanakin nan, amma dai ba kwa jin daɗin halin da mutane suka shiga kenan.
Kwarai kuwa, saboda ana cikin tsaka mai wuya. Zaka ga yawanci ga mutane da abun hawa babu, mutum ya wayi gari sakamakon bayi ma da abin da zai bawa iyalinsa, sai dai ya ajiye abin hawan in yana da shi, itaka ya tafi ƙasa a ƙasa domin ije ya nemo iyalansa abin da za su ci. Kama a ɓangaren takalma muna ganin cewar su ƙara ingancin dankunansa da hancinsa, saboda yanayi ne na kamfanonuwa su ma da suke yin abu wanda zai zamto cewar ba masu nagarta ake ba. Ka sai takalmi nan da nan ya latse.
To yanzu wannan layi da ake maka na gyaran takalmi, abin yana maka daɗi ko kuma kana ji a ranka cewa?
Eh to wannan layi da ake yi gaskiya in mutum yana da yanda zai yi, to kaga ba zai tsaya yana gyaran takalmi ba, saboda sakamakon an samu matsala a cikin wannan matsawaicin hali da aka samu na janye tallafin fetur.
Yanzu na mamun a wani shi sana'a shushe yana ne a bakin gidan zu, bakin ɗaya gidan zu ba. Eh, gaskiya mutane suna tafiya a ƙasa sosai ma kuwa, gaskiya ne, musamman ma wani lokacin in aka ce takalmin sandal ne yana da saurin tsinkewa ne.
To shi wannan shine ya kawo muku ciniki kenan cikin
A ƙwarai kuwa, Allah ya mana an samu nan da nan da kafin wani ka ɗinke ma wani hajjira yake. Yawwa, wani hajjira Allah ga gaskiya a cinikin mu ya karu sosai ma, cinikin mu ya karu ƙwarai da gaske, saboda wani takalmi sun fi son mai hanci kuma ya fi saurin tsinkiya.
To yanzu ana muku layi kenan.
Eh, wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Don wani hajjira yake, wani ma ya ce to tunda wani ya fi yin sauri ka ɗinke masa ka bashi, ni na iya haƙuri kafin ka ɗinke masa.
To Wannan ku kuna fatan yanzu a ci gaba da zama kenan.
A ya za mu fatan haka, ai abin da wannan wani ɓace kuma ai ba za mu zo haka ba mu ma. Amma muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma yanzu dai ku kuna mura wannan.
A gaskiya dai muna dan samu akan kare, amma muna fatan dai Allah ya kawo sauƙi.
Yanzu takalman wanne ne kake ba mutane shawara su duka saya saboda takawa da suke a ƙasa?
Eh to wanda mu da san samu ne mun fi so a sai sau ciki, saboda ya fi ko ba komai ai polish ko da bai tsinke ba, mun san samun mu ne, mun fi so a sai sau ciki, saboda kana san sau ciki ko ba komai za ka yi polish. Yawwa.
To yanzu tattakin da ake yi yana yana da alheri a wajen.
A ƙwarai Ai to gaskiya dai mu ba mu fatan haka ba, amma an tattakin ya tsinke mu ma muna so a kawo mana mu ɗinke shi.
To wasu na kuka, ku kuma gashi kuna cikin.
A'a, mu ma din dai ba haka muka so ba, saboda wani lokacin da in ya tsinke mai ce kai haƙuri kai na dawo zai baka. Saboda wani lokacin da ya tsinke A ya za mu ƙara ku, ai ma ba a samu bane, ai mutum ya duk ya so haka.
Za ku ƙara kuɗin gyaran takalmin ne?
Wani mai sana'ar facin takalmi kenan a jihar Kano. To idan muka
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.